Kafin ni in dawo zaki isa suna, shikenan ya halatta ta sa. Gana na Maryamu ta sa, inni sammaituha Maryam. Sannan wa inni u'izuha bika, ina nema mata tsari daga wajenka, wa zurriyataha, ina nema wa zurriyata tsari daga wajenka, mina shaitanir rajim. Wato kenan za ta yi mata addu'a da kanta, ba sai liman ya zo ya yi huɗuba ba, ba sai malami ya zo ya yi huɗuba ba, da kanta ya halatta ta yi mata addu'a. Ina fata an fahimta. Hadisai da suke nuna huɗuba, akwai hadisin da ke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan jaririn da aka haifa aka yi masa kiran sallah a kunnen dama, iqama a kunnen hagu, shaidan ba zai shafe shi ba. Wannan hadisi ne maudu'i na ƙarya, kwata-kwata bai tafi daga bakin manzon Allah ba. A cikin sanadinsa akwai tatattun maƙaryata irin su Marwan bin Salim ko Salim ibn Marwan, tatattun maƙaryata suka rawaito hadisin, wanda ba a karɓar hadisin su kwata-kwata. Sai hadisin da aka ce manzon Allah ya yi iqama a kunnen ɗaya daga cikin ƴaƴansa, a kunnen ƴaƴansa ɗin Al-Hasan wal Hussein lokacin da Fatima ta haife su. Shi ma hadisi ne a sanadinsa akwai Asim ibn Ubaidullah wanda ke da'ifi ne, da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa. Ina fata an fahimta. Dukkanin su hadisai ne da'ifai, hadisin kiran sallah da hadisin iqama duk da'ifai ne. In ma wani ya taɓa jin na yi fatawa da hadisin dabino a bakinka, sai ka sanya wannan ruwan dabinon ya zanto shine farkon abin da zai fara hadiya. Wannan hadisi ya nuna haka cikin Bukhari ko cikin Muslim. Idan ka yi masa haka kuma shikenan, sai ka ambaci sunansa, sunan ka wane. Sannan kuma ya halatta ka daga hannu ka yi masa addu'a ta albarka, ya Allah ka sa masa albarka, ya Allah ka yi masa kaza. Ko baka daga hannu ba ka riƙe jaririn, ya Allah ka albarkace shi, ya Allah ka kare shi daga shaitan, ya Allah ka yi masa kaza, shikenan. Amma ka rada masa a kunne da sunan huɗu ba, kiran sallah a nan, iqama a nan gurin, hadisi ne da'ifai marasa asali. To ita kuma wannan addu'ar a ranar da aka haihu din ake, ba a kai ta rana ta bakwai. Ko da za ka yi jinkirin kai ba za ka ambaci sunansa ba sai rana ta bakwai. Addu'a dai a ranar da aka haifa, a lokacin da aka haifa, da dabino da za a tauna masa a baki, da addu'a da za a yi a lokacin da aka haife shi, duk ake yin wannan. Wannan kuma mace na iya yi, mace na namiji na iya yi, uwa na iya yi, uba na iya yi, wani wakilin uba na iya yi. Ina fata an fahimta. A rana ta bakwai me za a yi? Idan ka ce rana ta bakwai za ka sa suna, to ba tare mutane za ka yi ba zuwa taro wajen sa suna. Wannan baya cikin sunna, al'adu ne kawai namu. Uwar za ka faɗawa sunan da ya na zaɓa masa shine wani, kin ji? Eh, to.
Ya sake cewa yana tambayar ya ake ma jariri huɗuba, ya ake wa jariri huɗuba. Asali ita kalmar huɗuba dai dama Bahaushe ya are ta ne tukuna daga harshen Larabci. Huɗuba ce ko khitba, amma gaskiya huɗuba ce. Wannan kalma ba mu san wajihin amfani da ita a nan ba, sai dai Bahaushe ya are ta kawai ya yaba a wurin, ya yi mata ɗauki saka, ya ce huɗuba. Shi dai jaririn nan ba wani jawabi ake mai ba, ba wani wa'azi ake mai ba, addu'a ce ake mishi da kuma fatan albarka gare shi. Idan aka haifi yaro, abin da ake so shine kafin ya sha nono a tauna dabino, a durmusa mishi dabinon a baki, a hankali za a rinka sa mai, yana haɗiya a hankali, yana haɗiya kafin ya sha nono. Kenan kaga wannan ya buƙatar da a samar da dabino a adana domin haihuwa na iya faruwa koyaushe. Ta amma in aka ga cewa yaro zai tsananta ya galabaita, sai a bashi nono ya sha, daga baya a samu dabinon a mishi huɗuba. In aka durmusa mishi wannan dabino a baki, sai a mishi addu'o'i na neman albarka da fatan alheri da addu'o'i na tsari, sai a tofa mishi, ko da Falaki da Nasu ce, ko da Qul huwallahu ce, ko da Ayatul Kursi ko Suratul Fatiha, abin duk da karanta mishi na Alqur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Ana neman rahma, ana neman kariya. Sannan za a iya tofa mishi wa'izuka bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, wa'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan addu'o'i ne na neman tsari daga gambin baka da makiya da 'yan tsurku da mayu duka. Ina fatan an gane waɗannan kalmomin. Sai ka koya matarka, sai a koya mata ta yi, kai ma ka yi.
In kuma an ɗauke shi an kai shi wurin wani malami ko wani limami da ake sa rai akwai albarka tattare da shi, madalla. Iyakacin abin da ake kenan. Ba a sa baki a ce to sunanka wane, ba a faɗa mishi, bai da wani fa'ida. An fahimci wannan da ke jama'a? Sannan babu kiran sallah a kunnen dama, babu iƙama a kunnen hagu. Hadisan da suka zo akan haka Tirmidhi ya ruwaito su da al-Imamu Abubakar ibn Sunni a cikin littafin Amalul Yawm wal Laila. Malamai sun bayyana cewa hadisan ba su inganta ba gaba ɗayansu. Don haka in aka zo kiran sallah a kunnen dama babu, iƙama a kunnen hagu babu. Dama hadisan galibinsu guda biyu ne. Ɗaya ana cewa lokacin da Fatima ta haifi Alhassan an ga Annabi ya kira mishi sallah a kunnen dama. Ɗaya kuma aka ce wai Annabi ya ce wanda duk aka haife shi aka kira mai sallah a kunnen dama, aka mai iƙama a kunnen hagu, shan inna ba zai kama shi ba. To waɗannan hadisan gaskiya dukkaninsu malamai sun bayyana rashin tabbatarsu. Hadisin farko dai da'ifi ne, hadisi na biyu maudu'i ne. Don haka sai a haƙura a bar waɗannan hadisai. Shikenan sai a yi wa yaro addu'a ta alheri da albarka. Shikenan za a iya faɗin sunan shi a wannan ranar da aka haife shi, a faɗa wa jama'a sunan shi. In an so kuma za a jinkirta zuwa yini na bakwai sai a bayyana mutane sunan shi. Na daga cikin sunayen da aka fi so ka sanya wa ɗa Abdullahi ko Abdurrahman. Babu laifi ka sanya sunayen annabawa ko sunayen mala'iku ko sunayen wasu bayan Allah na gari, duk babu laifi. Dangane da mata, babu laifi sai ka zaɓi kyawawan sunayen da manzon Allah ya amintu wa matan shi da 'ya'yan shi da su, da sunayen da ya sanya wa 'ya'yan sahabbai, da sunayen da ya amince wa sahabban shi da su. Manzon Allah yana da Khadija, manzon Allah yana da Fatima sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah yana da Sauda, manzon Allah yana da Aisha. A cikin 'ya'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji su da sunaye mara daɗi, akwai 'yar gidan Abdullahi dan Umar da ta zo, kewa sunanki? Ta ce Barratu. Ya ce kai, sunanki Jamila daga yau. Ta ce shikenan. Duk daga manzon Allah ne, na nan cikin Sahihu Muslim sallallahu alaihi wa sallam. Da haka jama'a kun ji, a ranar bakwai, ko da an bayyana sunan shi a ranar da aka haife shi ko kwana na biyu ko na uku, to a ranar bakwai an so a yi abubuwa ga su kamar haka. Abu na farko, a aske gashin kan shi. Aske gashin kai ɗin aka yi ba sai an auna nauyin shi an ba da sadaka ba. Asalin wannan ya zo a cikin hadisin da bai tabbata ba. Saboda hakan aka aske gashin kan ya isar. Hadisi ya tabbata na aske gashin kan, yana nan a cikin littafin Sunan Abi Dawuda. Sannan sai shafa za'afaran, ya tabbata shi ma hadisi ne sahihi a cikin Sunan Abi Dawuda. In aka aske gashin kan namiji ne ko na mace haka, don haka 'yan boko sai kun haƙura, duk bokonka in aka haifi ɗanka ko aka haifi 'yarka sai an yi mishi aski talkwabo, ƙwaryan molo kut, za a aske kan fes, a samo za'afaran gari shi musamman yanzu gashi nan kamfanoni da masana'antu suna gyara shi, sai a barbaɗa a ainihin kan. Haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sunna ce. Sannan kuma samun kariya ne da tsari daga galibin ƙuraje da cututtuka da suke damun yara suna ƙanana. Samun kariya ne da tsari daga ainihin saiƙo da amosani da ke damun su in sun girma. Tsarki ya tabbata ga Allah. Bayan nan a wannan rana ta bakwai, ko da an faɗi sunan shi a ranar farko ko ta biyu, to za a yanka mai dabba ne a kwana na bakwai. Ba a yanka dabba ɗin kafin kwana bakwai. Don haka yini na bakwai sai a yanka dabba. Idan namiji ne a yanka mai dabbobi.